Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Kayan gift ɗinmu da na asibiti da na gida da muka samu suna jibge a falona. Inda da ka shigo da su za ka fara arba. Wannan abin ya saka duk wacce ta shigo yi mana sannu da dawowa a lokacin da taro ya watse za ta fara arba da kayan. Sai wani irin kishi da baƙin ciki ya tokare su. Da can abin da aka yi Fatima na haihuwa ya tsone musu idanuwansu. Sai ga shi sun ga na yarana ya cuna musu sosai. Gaba ɗayansu wani ƙunci ne da kishi ya rufe su a lokaci guda. Har ba sa iya controlling ɗin emotion ɗinsu. Salawatu rai a ɓace ta kira wayar Yaya Abubakar hasale tana kuka take cewa, "Haba sweet oga, me yasa ba ka da adalci ne a rayuwa? Koyaushe sai ka yi ƙoƙarin nuna bambanci a tsakani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da ya iya furtawa kenan da ya ji mai Salawatu ke faɗa mai a cikin kuka. Cikin tsawa ya dakatar da ita da cewa, "Aka yi maki me? Wai me aka yi miki da har za ki furta min wannan kalaman haka? Yanzu dan Allah ogana, dan kawai ba mu haihu ba, sai mu yi ta kallon kana kashe wa matanka kuɗi masu yawa irin haka? Kashe kuɗi ma, waye na kashe wa kuɗi masu yawa wai?" Ta ce, "A yaranka da aka haifa ma da uwarsu. Kaya haka kamar masu buɗe shago." "Kaya fa kika ce, Salawatu?" Ta amsa cikin kuka ta ce, "I mana, ba ga su nan ba ta tare a falon ba ga su nan ba sun tare a falon Minatu da na shiga na gansu a kwali-kwali." Kashe wayar ya don takaici, don shi sam bai da masaniya akan wasu kayan can da take zance a kai. Sai kawai ya ɗauka cewa kishin haukanta ne da ta saba ya motsa mata. Sadiya duk yadda ta so ta basar da zancen a ranta, abin ya faskarar mata. Don haka ta yanke shawarar ta kira shi a waya ta yi mai zancen. Yana zaune a ofis yana overwork ya ji kiran Sadiya ya shigo mai. Ya yi mamakin ganin kiranta, don ita ba ma'abociyar kiran waya ba ce ba, sai dai idan mutum yana da buƙata ya kira ta, ya ji layinta ko kuma ya yi maganar da zai yi da ita. Ya ɗauki wayar yana cewa, "Sadiya, ya dai, kun wuni lafiya?" A daƙile ta amsa mai da cewa lafiya, sai kuma ta yi shiru, shi ma ɗin shiru ya yi. Don ya fahimci muryarta akwai ɓacin rai a cikinsa. "Abubakar, yanzu don Allah irin wannan rayuwar da ka ɗaukar mana akwai gaskiya a cikin shi? Dan ban haihu ba shi ne kake ƙoƙarin nakasa ni ka mayar da ni baya a cikin matanka?" Murmushi zancenta ya saka shi don ya san ita ma da nata ƙorafin ta zo. Sai da ya gama sauraron ta kaf yake ce mata a gabanta ne ya kawo wa sauran matan nashi kayan da ta ce ɗin ya saya musu. Shiru ta yi, ta rasa abin da za ta ce mai a kai. Sai saƙar zuci take tana ta surfa masifa a zuciyarta tana cewa don kawai an raina mutane za a yi musu ɓadda sawu a ce wai ba shi ya wannan kayan masu yawa ba. To wa zai musu shi tunda ba su da kuɗin da za su sayi wannan kayan masu tsada da yawa? Jin ba ta da amsar bashi yake cewa tunda ba ta da abin faɗi zai kashe wayar shi tunda zargi ya yi mata yawa. Yana kashe wayar ya furzar da iska yana cewa, "Mata, mata problems. Kishi har da na hauka, idan ba hauka ba yanzu a ce dan an yi wa ɗiyar tun ya yi wa ɗiyar shi siyayya shi ne har za su nuna ɓacin ransu haka a fili saboda son kai." Ina shiga bedroom ɗina bayan na yi wanka na shirya a cikin night gown ɗina, ɗakin ya ɗauki ɗumi. Ga ƙamshin turaren wuta yana tashi a ɗakin. A hankali na koma saman gadona na zauna ina ƙarewa ɗakin kallo, ina ganin kamar ba ɗakina ba ne a lokacin. Jikina ba ƙarfi kuma ga shi duk na gaji, ina son hutawa. Na ɗago ƙafafuwana a hankali na ɗora a saman gado, fuskata yana mai kallon silin ɗin ɗakin nawa. Saboda stress ɗin da nake a cikin shi ya ɗan saka ni rintse idanuna a hankali tare da sauke numfashina a hankali ina mai gode wa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya nufe ni da dawowa ɗakina lafiya. Bayan tsawon watannin da na ɗauka ina kwance a asibiti. Idanuwana suna a rintse na ji muryar Asma'u ƙanwata a kaina tana cewa, "Anty Mina, ga Amira tana kuka." Abin da ya sa ni buɗe idanuwana kenan, a hankali na sauke shi gare su. Tana tsaye a kaina rungume da 'yar jaririya a cikin shawl pink colour. Da ƙyar na iya buɗe baki ina cewa ta kai ta gurin su Gwaggo Abi su ba ta madara. Ganin irin yanayin da nake ciki ya sa Asma'u ɗan tashin hankali take cewa, "Kin ko ji sauƙi, Anty Minat?" Na amsa da ƙyar da cewa tare da gyaɗa kaina a cikin wani irin murya. "Asma'u, hutu nake buƙata, jikina ba na jin daɗin shi sam." Fita na ga ta yi da yarinyar, zuwa ɗan wani lokaci sai ga su tare da Gwaggona Habi.
Sun samu na fara barci sai suka yi tsaye a kaina, yayin da na ji Asma'u ta ɗan duƙo inda nake tana min addu'a a cikin kunnuwana kamar ƙira'a. Haka barci mai nauyi ya kwashe ni. Ban farka ba sai gabanin asuba. Na farka inda na ga Gwaggo Habi da Maman biyu kwance a ƙasan ɗakin. 'Yan jaririyan suna daga gefena a saman gado suna barci. Da yake ba sallah nake yi ba sai na ƙara komawa barci na lafiya. Kafin barci ya ƙara ɗauka na nake tunanin irin ƙyashi da hassada da abokan zamana suka nuna min a duniya. Na rasa wane laifi ne musu haka da har suke gwada min ƙiyayya a fili, a filin Allah irin haka. Don haka na yanke wa kaina shawarar cewa zan ɗauki mataki a kan zamana da su gaba ɗayansu. Don yanzu na gano cewa akwai adawa da ƙiyayya a tsakanina da su mai ƙarfi. Duk da nake ni yarinya ce ƙarama a cikinsu, zan gwada musu cewa ni ma mace ce, na iya duk abin da suke nufi da ni. Tun daga ranar ban ƙara bin ta kan kowaccensu ba, sai harkokina kawai nake. Duk da a lokacin ba wai lafiya nake da shi ba sosai. Ina dai manejin rayuwata ce kawai. A cikin wannan yanayin ma ba wai sun bar ni ba ne kawai haka nan, a'a, hassada da ƙyashi yana nan. Don ko nurse ɗin da ke zuwa gida duba lafiyata ta shigo ko za ta fita sai an yi gulmarta ko a saki magana yanda wani nawa da ke kusa zai iya faɗa min na ji. Idan an faɗa min nakan yi murmushi don na san cewa ciwo ya san ƙofar kowa. Sauƙi a hankali yake shigo min tare da ƙara samun nutsuwa. An yi taron suna amma ba wani cika aka yi ba. A can gida ma birnin Kebbi an yi 'yan shagalin biki suna. Tunda iyayena maza suka zo gaida ni, Malam Tsoho ya ce mata ba za su zo ba tunda mai gidan ma baya gari, sun tafi ƙasar waje gurin wani aiki. Sai gab da azumin watan Ramadan zai kama mai gidan ya dawo. Ya dawo ƙasar daga ƙasar waje. Abuja ya direct gurin iyalan shi. Tun kafin ya iso kowaccenmu sai shirye-shirye take don taron mai gida, kowa tana ƙoƙarin ganin cewa ta burge shi. Ni dai ba lafiya gare ni ba, don haka babu wani shiri mai yawa da muka yi. Mun dai gyara fat ɗinmu duk da dama a kodayaushe a gyare fat ɗin yake. Sadiya ce ta karɓi girki kamar yadda ya ba da umarni kafin isowar shi garin. Ba don komai ba sai don kawar da fitina a tsakaninsu. Baba Ramatu, duk da na san cewa ba za ta haife ni ba, amma don girmamawa nake kiranta da wannan sunan tun tana hanawa har ya kai ta ƙyale ni ina kiranta da hakan. Ita ce ta gyara falon gidan tsaf yadda ya dace, ta saka mai ƙamshi a kowane kusurwa na falon. Hakan kuma ta yi ma nawa fat ɗin komai sai ƙyalli yake yana ɗaukar ido. Yana sanye a cikin ƙananan kaya mai bayyana mai surar ƙuruciyar shi. Duk suna falo suna ƙoƙarin rungumar shi, inda Sadiya ce kawai ta nuna halin girma. Ta ɗan dakata daga baya kaɗan. A lokacin muka shigo falon ni da Asma'u da Ramatu sai Maman biyu da Gwaggo na Habi. Yana rungume da Salawa sai Fatima a ɗayan gefen rungume da ‘yarta a shawel. Ganin fitowar mu ya ɗan sake su ya riƙo hannun Sadiya yana cewa uwar gida ran gida, ya gidan yake? Sai a lokacin ta yi ‘yar murmushi tana cewa alhamdulillah. Cikin ɗan faɗaɗa murmushinta take cewa an dawo lafiya? Ya ɗan matse hannayenta yana cewa alhamdulillah. Mun shawo Turai sosai. Idanuwansu Salawa a kan yadda ya matse hannuwan Sadiya yana cewa ya gida. Take wani irin kishi da ɓacin rai ya ziyarci zukatansu a lokaci guda. Sai murmushinsu ya juye ɓacin rai. Daga inda muke tsaye muna iya hango fuskokinsu. Ya yake yanda ya sauya zuwa ɓacin rai. Hankalin shi yana gare mu yayin da muke mai sannu da zuwa a cikin fara'a daga gefe guda. Daga can kafin ya ƙaraso gare mu yake cewa Gwaggo, Mama, sannunku da gida. Gwaggo ta ce cikin ɗaga murya mai sunan Malam barka da hanya. Ya ƙarasa zuwa gare mu a cikin irin girmamawar da muke wa iyayenmu. Yake cewa tare da durƙusawa ƙasa, Gwaggo na same ku lafiya? Irin gaisuwar da ya wa Maman biyu kenan ita ma kamar yadda ya gaida Gwaggo Habi. Sai kuma ya ɗago idanuwan shi zuwa gare ni yana mai ɗan langabar da kai. Tare da cewa ƙanwata how far? Ya kike? Ya 'yan twins ɗina da big man? Ban ba shi amsa ba sai ɗan murmusawa da na yi tare da mai signal da ido, inda yaran suke a tsaye hannun Ramatu da Asma'u na. Ba tare da jin kunya ko nauyin su Gwaggo da ke gurin tsaye ba ya miƙo min hannuwan shi. Babu ɓata lokaci ma ni ma na miƙa mai nawa tare da shigewa jikin shi. Rungumo ni yana mai sauke ajiyar zuciya a hankali tare da ɗan shaƙar ƙamshin jikina.
Gani ne kamar ya manta da cewa akwai mutane a gurin. Don haka nake ƙoƙarin janye jikina daga jikin shi. Amma sai na ji ya min riƙon da ba zan zare jikina daga nashi ba. Ji na yi ya soma ƙoƙarin ɗan ja na zuwa saman kujera mafi kusa da mu. Zaman mu ya yi daidai da kiran wayar shi da aka yi wanda yake ƙoƙarin fitowa daga aljihun shi. Ɗago fuskar shi ya yi yana ma su Ramatu da Asma'u inkiya da su kawo mai yaran kusa. Ya kuma juya inda Fatima take, ita ma ya ce ta kawo ‘yarta. Ganin hankalin shi ya ɗauke ga yaran shi ya saka ni ɗan sauke numfashi a hankali na miƙe na bar gurin ba tare da ya ankara ba. Abin da yake yi ya ɗaga yana duba. Abin da yake yi ya bari ya ɗaga yana duba na tare da yin murmushi. Nan na bar sa a falo tare da iyalan shi na shige gurin su gwaggona na zauna. Sai bayan shigewa ta ya ɗan sauke ajiyar zuciya tare da cewa Salawatu, Madam Wok, kamar yadda yake kiranta in yana nishaɗi. Murmushi ta ɗan sauke da ajiyar zuciya tana cewa, "Oga, na ga kana duban lafiyar iyalanka ne ai." Bai ba ta amsa ba sai ‘yar murmushi don ya san nufinta. Dukansu sauran suka dube ta don sun san magana ta tana da manufa a ciki. Fatima ta ce, "Ai kowa domin shi yake a gurin nan, don haka dole ko ya duba kowanmu." Dariya abin ya ba shi tare da ɗan girgiza kai ya ce, "Har yanzu ba ku daina halin ba. Ga yara kun fara tarawa a gabanku." Sadiya ta ce, "Ai bar su kawai sai yaran sun fara raba su faɗan nan nasu da baya ƙarewa koyaushe aka haɗu." Ta juya tana cewa, Idan ka rarrage ruwan wanka yana jiran ka a ciki. Daga haka ita ma ta shigewar ta part ɗinta inda ta fara sintiri daga part ɗinta zuwa nashi part ɗin. Bai ɗauki lokaci ba ya ɗan duba agogon hannun shi tare da miƙewa ya shige part ɗin shi inda ya bar su nan suna hira. Sai dai duk rabin hirar gulma ne, duk da Fatima ba ta yarda ta zure da yawa ba. Kowa yau a gidan namu sai murnar dawowar mai gidan ake yi, yayin da shi sai ƙoƙarin yin adalci a tsakani yake yi. Gurin ya ganin ya ba wa kowa haƙƙinta. Da yake shigar safe ya yi mana, ni kam da na ga cewa ban da wani abin da zan gudanar, sai kawai na shiga barci abina saboda yanzu wani irin barci ne yake zo min. Na san cewa rashin barcin da ban samu yi a can baya ba a asibiti ne nake maimaitawa a yanzu. Shigowar shi sau biyu ɗakina amma yana samu na ina barci. Sai ya tsaya yana ɗan min kallon tausayi saboda yadda duk na rame na ƙara yin wani fari. Na koma wata fayau da ni. Ko da na farka daga barcin sai na ji ƙamshin oud ɗin da yake amfani da shi ya gauraye ɗakin nawa. Hakan ya sa ni fahimtar cewa ya shigo ɗakin nawa a lokacin da nake barci. Ban kai ga miƙewa ba Asma'u ta shigo ɗauke da Alhassan a hannunta. Duk da ba gane yaran nake sosai ba take ce min, "Kin dai sha barci yau kam." Na ɗan ɗago ina murmushi na ce, "Ƙarfe nawa yanzu?" Take ce min shigowar yaya sau biyu ɗakin nan. Amma dai na ji fitar shi ɗazun nan ba da daɗewa ba. Ta miƙo min yaron tana cewa karɓa shi ya ɗan tsotsa don tun safe bai sha nono ba shi. Ba don na so ba na gyara na ba wa yaron nono don ya sha kafin na fita zuwa banɗaki. Yana cikin shan nonon ta shigo tana ce min, wai ni antinmu wa'innan kishiyoyin naki kuwa suna da kunya kuwa? Wai yau ita Salawatu ɗin nan har da ɗaukar Amira Hasina a gaban yayanmu? Ai nake ce mata ta ba da ita don za ta iya kuka tunda ba ta taɓa ɗaukar ta ba. Sai na ɗago da sauri nake cewa, haba Asma'u, kika ce mata hakan? Ta ce ƙwarai kuwa, don ita wa za ta yi wani. Ta ce ƙwarai kuwa, don ita wai za ta yi mana kinibibi saboda ta ga ubansa a kusa don ya ce ai tana kula da yaran. Na ce ba kya tsoron yaya ya maki faɗa ko ya kunyata ki a gabansu? Ta ce cabɗi. Wallahi da sai na faɗa mai gaskiya cewa ba ta taɓa ɗaukar ‘yar ba da baya gari sai yau da ta gan shi a kusa. Murmushi ne na ce, kai Asma'u, ba ki da dama wallahi. Ta ce ai ina faɗan hakan na ga sun wani kalle ni gaba ɗayansu. Ni ko na yi mursisi da su na karɓi ɗiyata na bar su nan a zaune. Can ta matse musu. Dariya ta bani inda na miƙe ina miƙa mata ɗan. Ina ƙoƙarin tashi tsaye don zuwa gabatar da alwala saboda na makara. Bayan na idar da sallah ina zaune ina ɗan jan tasbaha na ji shigowar mutum ɗakina. Inda na jiyo don ganin ko waye a lokacin ya shigo. Daidai lokacin da yake ƙarasowa nake cewa sannu da zuwa yaya, ban samu zuwa na gaishe ka ba. Har na yi barci sai yanzu na farka. Bai yi magana ba sai ƙarasowa zuwa bakin gadona da ya zauna yana cewa, me ke damun ki yanzu a jikinki Minat?
Sai na ga kamar har yanzu kina jin jikin naki dai. Ba tare da na ce mai komai ba na kai zaune gefe guda daga inda yake ina cewa, "Yaya, ni fushi nake yi, don tun da ka tafi nake cewa ka ce wa likita ya sallame ni, amma ya ƙi sai da na ƙara sati 2 a gurinsu." Murmushi ya yi yana cewa, "To Allah ya huci zuciyar 'yar ƙanwata, amma babu yanda za a yi na bari a sallame ki a cikin irin halin da kike a lokacin." Na ce, amma ni a lokacin na fi son na dawo gida na ci gaba da jinya a ɗakina, don zaman kaɗaicin ya dame ni a can ɗin. Ya ce, Minatu, da kika yi haƙuri yanzu ba ga shi kin dawo gida lafiya ba. Barin ki a gida a cikin wannan yanayin hankalina ba zai kwanta ba, musamman ma irin fitinar da ake akai-akai a gidan nan. Don haka ba zan bar ki a gidan nan ba cikin waɗannan fitinannun da ba za ki samu wani kulawa ba ma a gare su. A cikin fahimtar manufar shi ya sa ni cewa a kasale, haka nan ne kuma. Don zama a can ɗin ya yi min rana sosai wallahi, don na samu kulawa sosai daga ma'aikatan asibitin. Kusan minti 10 muna zaune tare da shi a ɗakin, ganin ya ɗan ɗauki lokaci a ɗakin nawa gudun fitinar matan shi, ya sa ni cewa, bari na ɗan kintsa na same ka a falo ko? Na faɗa hakan cikin ɗan ƙura mai ido don in ji me zai faɗa min. Murmushi na ga ya yi sai na ji yana cewa, au, yau kuma korata kike yi ne ƙanwata? A hankali na girgiza kaina ina cewa cikin ɗan girmamawa, a'a yaya. Ba haka ba ne, ina dai gudun zargi ne daga matanka. Kafin ya kai ga cewa wani abu sai kawai na ji an shigo ɗakin kamar a hasale. Babu sallama sai cewa ta yi, ashe ko kana ɗakin kenan. Don cewa na yi ba ka ciki a bari na zo na duba, don muna a falo zaune gaba ɗayanmu. A take raina ya ɓaci don shigo min ɗaki da ta yi babu sallama. Na ce a kufule, haba malama, za ki shigo wa mutane ɗaki babu sallama? Idan an miki haka ba za ki ji daɗi ba ai. Ta ce dakata malama, ba gurinki na zo ba, sai ki bari wanda na zo gun shi ya yi magana. A lokacin har yaya Abubakar ya kai tsaye daga zaunen da yake rai a ɓace yana cewa, na ce wannan ai rainin hankali ne, abin da mutum baya so a yi mai, to kada ya yi wa wani shi. Na fahimci kawai wani hanya ne na son magana. Wani kallon mamaki na ga tana min, don ta yi mamaki da ta ji yadda nake mata magana a hasale. A hasale na ji muryar shi cikin kuɓala yana cewa, ki fita kawai Salawa, ba na son yawan surutu haka please. Idan na gama abin da nake yi zan fito tunda ba a nan zan kwana ba. Ta ce to haka ma ka ce? Ya ce a hasale haka ɗin. Na ce and so what? Daidai za ta fita daga falo na suka yi kicibis da Asma'u tana ɗauke da flask ɗin ruwan zafi ɗauke a hannunta. Tun daga nesa Asma'u ta watsa mata wani irin harara na tsana. Suna isowa gab da junansu ta sakar mata tsaki mai ƙarfi tare da kwasanta ta watsar gefe guda ta wuce direct gurin da muke ajiye flask ɗin ruwan zafi. Shan madarar yaran a falo na. Ta ce munafunci dodo, to ta Allah dai ba ta mutum ba wallahi. Salawatu ta so ta tsaya ta yi wa Asma'u cin mutunci, amma sai ta tuna cewa mai gidan yana faɗin kuma da alama ran shi a ɓace yake da shigowar da ta yi musu babu sallama. A zuciya na ga ya fita ba tare da ya ƙara furta min komai ba. Wannan ya sa ni sanin cewa yau Salawatu za ta sha masifa a gurin shi kenan. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.